Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 37. Uwale ta ce, "To, me aka yi kuma?" Na Larai kamar mai jira ta shiga cewa, "Yanzu nan babu jimawa Malam ya shigo ya tarar da ni ina yi wa Ahmadu faɗa kan baƙin da suka zo. Wai a ce yanzu yaron nan mutanen nan baƙin da suka zo suka yi ni, amma ya kasa nuna musu ni ce na haife sa. Ina cewa kina gidan suka zo ko?" Uwale ta ce, "Ƙwarai kuwa." Inna Larai ta ce, "To kin ga tun wannan fitar da suka yi muna tare." Uwale ta ce, "Eh, na ji dai." Inna Larai ta ce, "To wallahi shikenan fa gani na da su. Ko sallama ba su dawo sun yi min ba. Shine ma muna magana malam ya shigo yake masa maganar naman gashi da na hakika. Dan baki ji yanda wani baƙin ciki ya tokare min wuya ba. Shi yasa yana fita masallaci na taho babu shiri." Uwale ta ce, "To ikon Allah, yanzu dan ma ya koma sai an yi mata yanka. Ina laifin a ce na gashin ma ta samu a kai mata, amma shine za a ɗauko magana har da na hakika. Wannan shine giringiɗe shi kura da tallar kilishi. Gaskiya Larai, ina baki shawara, gara ki tashi tsaye akan Amadu, idan ba haka ba za ki rasa shi kamar yadda iya ta rasa Bukar." Kiran sunan Bukar da Uwale ta ya sa su tunawa da baya. Na yin Larai ta dage akan ita fa dama ba za ta zauna tana kallo ɗanta na cikinta ya fi ƙarfinta ba, kuma ba za ta zuba ido wata can banzar bazara ta raba ta da shi ba, saboda ita ta haifi abinta kuma ta rene sa. Don haka zama bai ganta ba, za ta iya yin komai akan dai a raba ta da gudan jininta. Sai da aka fito masallaci sallar isha kafin Uwale ta gama abin da take yi, ta ɗauko mayafi tana kallon Inna Larai ta ce, "To ƙawa, tashi mu tafi neman sa'a." Inna Larai da zaman duk ya gundure ta, ta tashi suka fito gidan. Bayan Uwale ta kulle suka ɗauki hanya ta inda yake da sauƙin haske suka dinga bi kamar munafukai. Sun biyo wata hanya ta bayan gidan mata 10. Inna Larai ta ji an kira ta da ƙarfi, "Larai!" Duk da suna kusa da juna, giftawa kawai suka yi. Muryar da ta ji sai da ya sa 'ya'yan cikinta suka juya, suka sake juyawa. Saura kaɗan ta saki fitsari a jikinta. Baba Wada yana kallon su daga inda yake ce, "Ko ba Larai ba ce ne?" Inna Larai da ta tsuru-tsuru a cikin duhu, shi kuma ya ƙi tafiya saboda ya tabbatar ita ce, duk da ba wai magana ta ya ji ba. Kawai ya zo wucewa ne ta layin zai je dubiyar wani abokinsa da ke zaune nan bayan su. Tafiyar ta ya gane saboda yau da gobe Hausawa suka ce ta fi ƙarfin wasa. Kamar haka ne shi ma ya kasance a gurin Baba Wada. Duk wanda yake da alaƙa da shi komai duhun dare ya gansu zai kama sunan kowaye. Kamar Inna Larai ba za ta buɗe baki ce magana ba, sai dai sanin cewa ya gane ta. Ya sa cikin in'ina ta ce, "Ni ce Malam, Larai ce." Yana mata wani irin kallon rashin yarda a cikin duhun da suke ya ce, "To, me ya fito da ku yanzu? Ina za ki je ne baki sanar man ba?" Ƙasa ta yi da murya ta matso kusa da shi ta ce, "Kai haƙuri malam, dubiya za mu je ne, sai bayan ka fito na tuna Uwale ta aiko min za mu je tun yamma. Ni na ce ta yi haƙuri mu je da daddare saboda rasuwar da aka yi min. Ai bai kamata a ga na fita da rana ba." Baba Wada kallon ta dai kawai yake yana kuma sauraron ta. Ba dan ya yarda ba ya ce, "Shikenan, Allah ya tsare, amma a kiyaye gaba, idan ban sani ba ko ba ki faɗa min ba, kada ki sake fita ba da yawuna ba. Yanzu ma dai dan kawai kin fito ne zan bari ki je, kada ki jima, a dawo da wuri." Tana gatsa da fuska a cikin duhu ta ce, "To shikenan malam, nagode." Daga haka ya wuce, su ma suka wuce tana raka shi da muguwar harara. Wannan karan ba gurin malam ɗan inna suka je ba, gurin wani daban Uwale ta kai Inna Larai. Bayan sun shiga sun gaisa ta zayyano masa damuwarta da buƙatarta. Shi ma dai kamar malam ɗan inna kuɗi ya fara nema kafin aiki. Inna Larai ta ce ba ta da su a yanzu, amma idan ya mata lamuni ya fara yi mata aikin sai ta biya daga baya. Ya yi wani dariya kawai yana kallon Uwale ya ce su tashi su bashi kuɗi, ba su shirya ba. Ai ta Uwale ta san yadda yake aikinsa, me yasa za ta kawo masa wannan matar? Da ƙyar suka samu ya amince zai masa aikin, amma sai sun fara biyan rabin kuɗin. Inna Larai ta ce to ta ji, ta amince. Daga nan suka taso suka taho hanya suna saƙe-saƙen ta inda za a haɗo kan kuɗin. Amadu. Suna gama waya Iyami ta yi sallama ta kawo wa Aya fruit ɗin da ta gyara mata. Bayan ta ajiye mata plate ɗin tana shirin fita, ya kalli Iyami yana ɗan tura hular kansa baya ya ce, "Iyami, ga wannan, zan koma sai gobe insha Allah." Iyami ta ce, "To Amadu, sannu da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi ya yi albarka. Amma dan Allah ka rage wannan hidimar kaji, kada ka takura wa kanka da yawa. Na san akwai iyaye ga kuma 'yan uwa." Shi dai kawai ya amsa da amin. Sai kuma ya kalli Aya da kanta ke kan plate ɗin, ya ƙasa da murya ya ce, "Do you want anything from me?" A hankali ta girgiza masa kai ta ce, "A'a." Ya ce, "Okay, sai da safe." Ta gyaɗa masa kai a hankali ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "To, ka gaida gida, a gaida su baba." Ya ce za su ji.
Sannan ya tashi. Bayan ya fito ne sai da ya sake yi wa Iyami sallama sannan ya fita. Tun daga ranar kullum ne sai Ahmad ya zo duba jikinta safe da dare, kuma duk zuwan da zai yi baya yi haka nan sai ya riƙo mata wani abu. Iyami kam tun tana masa faɗan ya rage har ta haƙura ta zuba masa ido, sai dai ta bi shi da addu'a kamar yadda Ahmadu suke magana da Baba Wada. Ranar da aka yi kwana 4 da haihuwar aka kawo naman gashi da kayan da yawa Aya na haihuwa. A ɓangaren ciwon ta kuma kullum tun da ta dawo gida Aminu ke zuwa ya duba ta ya mata diresin. A haka har aka kwana 6, alhamdulillahi. Zuwa ranar ciwon ta ya ƙame, sai dai ba wai ta warke duka ba za a ce. Sai dai kasancewar ta fara tas da jikinta da yake ɗanye har lokacin zai sa ka gane sabon ciwo ne da bai jima ba. Duba da yanda naman gurin ya ja. A ranar ne su Tayyiba suka sake zuwa duba ta, kuma dai a ranar aka yi mata yanka. Duk da yanda haihuwar ta zo da wani salon da babu wanda zai yi zaton za a yi ko ba za a yi ba. Amma hakan bai sa an fasa ba. Karamci irin na Usman ganin aikin da yawa don babban rago wanda ya amsa sunansa da ƙarin ɗan bunsuru Baba Wada ya sa aka kayar da yake washe gari sadakar bakwai. Usman za su dawo da 'yan gurin aikinsu da ba su samu sun yi wa Ahmadu ta'aziyya ba. Yawancinsu duk sai ta waya ne suka kira sa, duk da wayar ma ba hannun kowa ba sai ɗaiɗai. Wannan dalilin ya sa Usman barin Tarbiyya ta kwana saboda ta taya su Iyami aiki. Duk da maƙota sun shigo tambayar ko da akwai tayin aiki, Iyamin ce ta ce su yi zaman su, ta gode, aikin ba mai yawa ba ne. Ganin daga Iyami sai aminiyar ta uwa ne suke ta kaiwa da kawowa. Shi yasa Usman ɗin ya yanke shawarar barin ta a nan. Sannan ga aikin naman da basu gama ba har yamma ta masu. Cikin kwanakin da suka wuce a duka cikin zuri'ar gidansu na ɓangaren babanta, Baba Wada ne kawai ya zo mata kusan sau 3 ya duba jikinta. Dattijon da za ta iya kira a duka gidan shine mai ƙaunarta. Ƙauna irin ta tsakanin ‘ya da uba. Kuma ko da ya zo bai zo haka nan ba, sai da ya riƙo mata ‘yan abin motsa baki irin wanda ya san za ta buƙata. Haka Inna Asma'u da Inna Asabe su ma sun zo, sai dai a gefe ɗaya rashin zuwan surukarta Inna Larai duba ta bai ba wa Iyami ko ita kanta Ayan mamaki ba sam. Abinka da mutanen ƙauye da ba a raba su da fiffiga zance, sai dai duk da maganar yana yawo har lokacin. Hakan bai sa Inna Larai ɗin zuwa ba, ko da kuwa ta yi don rufe bakin masu yamaɗiɗi da ita. A gurin Aya kam rashin zuwan nata ya fi mata saboda ta san wace ce Inna Larai. Ta san irin ƙiyayyar da take mata tun daga lokacin zamanta a gidan kafin ma a ce ta auri Amadu. Bare kuma a yanzu da take ganin kamar Ayan ta yi wa ɗanta asiri ne, tana shirin raba ta da shi. Ranar haka ta yi ba da Aya suka kwana suna fira. Washe gari da safe su Iyami suka ɗora da aikin naman suna. A can gidan su Amadu kuwa tun da sassafe aka yi addu'ar bakwai. Daga nan ne zaman makoki ya tashi misalin ƙarfe 9 na safe. Su Baba Wada na zaune majalisar su na dattijai. Motoci uku daga gurin aikin su Amadu suka iso. Bayan sun yi fakin suka sako suka ƙarasa tare da yi masa gaisuwa bisa jagorancin Usman. Sun shiga har cikin gida sun yi masa ta'aziyya. Daga nan aka raka su suka duba cikin Aya suka yi mata ta'aziyya, sannan suka kama hanyar komawa inda suka bar Usman a nan ya yi ni. Sai yamma sannan suka yi haramar komawa shi da matarsa. Iyami ta cika su da tsaraba da abubuwan da ba a rasa ba na kayan ƙauye. Lokacin da suke sallama da kuka Aya suka rabu. Tayyiba na cewa sai an kwana biyu sis. Allah ya ƙara lafiya ya yi miki laluran nan. Aya ce murmushi mai ciwo ta ce amin sis, na gode. Na gode, na gode sosai sosai. Allah ya sauke ku lafiya. Ya bar zumunci. Tayyiba da suke amsawa sannan ta fita inda direba ke mata hon ana jiranta. Tana shiga mota ya ja suka kama hanya daga cikin soron inda Aya ke tsaye take kallon motarsa har sai da suka yi nisa kafin ta koma cikin gida tana sauke ajiyar zuciya. Kwanci tashi asarar mai rai da haihuwar Aya zuwa komawar jaririnta yau gashi an samu kimanin sati 5 wanda ya rage 'yan kwanaki ta cika 40, sai dai har zuwa wannan lokacin ba a sake tada maganar zuwa asibiti ba. Yayin da a gefen Ahmadu kuma tuni ya koma bakin aikinsa, sai dai duk ƙarshen sati yana hanyar zuwa ya ganta. Ciwon ta ma tuni ya gama warkewa, lokaci dai suke jira a tsayar da za ta fara neman lafiyarta. Aya zaune take tsakar gida saman tabarma ta yi shiru tana sana'ar nata na yawan tunani. Tunda kwanaki suka tura ta rage wa kanta zaman cikin ɗaki, musamman saboda yanda zarni ya fara kama falon, duk kuwa da yanda Iyami ke kula da shi akai-akai. Wani lokacin ma ita da kanta Ayan takan yi ƙoƙarin gyarawa duk dan saboda tausayin kakarta da ke mata hidima babu dare bare rana. Wannan dalilin yasa ta ga gara take fitowa tsakar gida ta zauna ko hakan zai rage mata raɗaɗi da zaman kaɗaicin da take ciki. Duk yadda da farko Iyami ta so hana ta zaman wajen da ta tsiro, sai dai haka bai yiwu ba saboda kukan da Ayan take yi. Kallon ta Iyami da ke bakin kicin ɗinsu ta yi, ganin ta shiru tana kallon guri ɗaya.
A hankali Iyami ta ce, "Shalele, tunanin me kike ne? Nayi nayi na hana ki zaman wajen nan, amma kin ƙi bari. Jikinki har yanzu ɗanye ne tunda baki yi 40 ba. Dan lalura ta same ki ba wani abu ba ne ba ni a gurina, tunda ban ce miki na gaji da hidima da ke ba." Da yake zuciyarta a kusa yake. Nan take ko da ta juyo tana kallon Iyami sai ta fashe da sabon kuka mai cike da damuwa tana cewa, "Dan Allah Iyami, ki bar ni na zauna a nan. Ciki fa kina jin ya fara wari. Idan ba so kike mutane su daina shigowa ba a fara gudun mu, dan Allah ki bar ni. Nan kin ga za a iya sa ruwa idan na yi. Ummi kuma gashi har yau mun kasa samun ta. Sannan ita bata kira mu bare ta ji halin da muke ciki. Idan mun kira ta kuma wayar ta bai tafiya. Ni ban san me yake faruwa ba. Amma dai shirin nan nata yayi yawa. Har tsoro nake ji a ce wani abu ya faru da ita." Ta ƙare maganar tana ƙara saurin kukanta. Yanda take kuka zai tabbatar maka da gaske take furta kalmomin bakinta. Kuma har ranta take jin damuwar rashin sanin halin da mahaifiyarta take ciki. Da farko ita kanta iya mai shiru tai, fuskar tana bayyanar da damuwa. Sai daga baya ta nisa ta ce, "To Allah dai shine masanin makahon kifi. Amma ni kaina ina cikin fargabar rashin sanin halin da Maryama ke ciki a garin da bata da dangin uwa bare na uba. Kina gani dai duk wanda na san suna da lambarta ko hanyar da za su samu labarinta, na musu magana sun gwada kiranta amma ba a samu ba. Sai dai mu ci gaba da yi mata addu'a. Allah ya sa a duk inda take tana cikin ƙoshin lafiya." Bayan hannunta Aya ta kai ta share hawayen da suke sakowa idonta, ta ce, "Amin." Sai ta yi shiru ta ci gaba da tunanin mahaifiyarta. Akai akai kuma tana sauke ajiyar zuciya duk da ba sosai ta yi kuka ba. Bayan ɗan lokaci Iyami ta jiyo tana faɗin, "Ab, ai kuwa na manta, ina ta so na tambaye ki na ji." Kallon Iyami Aya ta yi saurin yi tana jira ta ji me za ta ce. Iyami ta ce, "Na ce ko kin yi wa Amadi maganar nan?" Gane maganar da Iyami take nufi yasa Aya girgiza mata kai ta ce, "A'a, ba mu yi magana ba." Kallonta Iyami ta tsaya yi kafin ta girgiza kai ta ce, "Me kike jira Shalele? Kin san dai shi lokaci baya jira sai dai a jira sa. Ya kamata a ce zuwa yanzu an tsayar da ranar da za a fara nema miki lafiya. Idan kuma ba so kike har sai kin koma can gidan ba, ku fara yawon tare." Ajiyar zuciya Aya ta sauke a hankali ta yada kai ta ce, "Zan masa magana idan ya zo." Iyami ta ce, "Ya kamata da ki ƙoƙarta." Daga haka Aya bata sake cewa komai ba. Ita ma Iyami sai ta mayar da hankalinta kan girkin da take yi. Ta sauri ta gama kafin a yi magariba. Amadu. Ranar Juma'a kamar yadda ya saba zuwa tun farkon kama aikinsa, ya shigo garin kafin lokacin masallaci. Tare da bai ko je gidansu ba, ya nufo gidan Iyami da yake sun fi kusa da masallacin Juma'a. Lokacin da ya sallama, Iyami suna tsakar gida suna fira ita da Uwani, sai Aya da ke zaune tabarmarta daban. Iyami da Uwani suka amsa masa, Aya ko da yake ta ɗauki muryarsa kallo ɗaya ta yi wa ƙofar shigowa ta ɗauke kanta. Shigowa Amadu ya cikin farin yadi kansa da baƙar hula sai baƙin takalmi sawu ciki. Iyami tana sakin fuskarta ta furta a Amadi, "Sannu da zuwa, ba dai yanzu kake tafi da ranar nan ba." Amadu ya tsuguna yana cewa, "Shigowa ta kenan Iyami, ko gida ban leƙa su ba. Nan ne na fara shigowa saboda ya fi kusa da masallaci." Iyami ta ce, "Sannu da hanya." Gaisawa suka fara yi da su har suna tambayar su aiki da su ta yi ba. Ya amsa kafin ya yi wani magana Iyami da Uwani da kamar dama zuwan su suke jira suka tashi suna cewa za su je masallaci. Aya ta ɗaga kai tana kallon Iyami, ita kan bata san me yasa Iyami duk sati idan ya zo take ba su waje ba. Haka kawai tunda ta dawo gida bayan ta haihu sai ta tsiro da fita masallaci sallar Juma'a. Bayan da ba haka take ba. Daga can kuma idan an sako sai ta wuce wani gurin wai gaisuwar Juma'a. Ba ta dawowa sai ta daidaici lokacin da ya tafi ko ya kusa tafiya sannan take dawowa. Abin sallah Iyami ta ɗauko masu suka kama hanyar barin gidan suna cewa, "Sai mun dawo Shalele." Aya da ta bi su da kallo baki sake ta kasa magana. Sai Ahmadu ne ya amsa masu ya masu addu'ar dawowa lafiya. Bayan fitar su Iyami kujera ya samu ya zauna gabanta tare da dasa kallonta kamar ranar ya fara ganinta. A hankali kamar ba zai mata magana ba ya ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Kanta a ƙasa tana wasa da hannunta da take matsawa suna ƙara ƙas ƙas. Ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya jikin?" Cikin sassanyen murya ta ce, "Lafiya lau." A hankali sai ya gyaɗa kansa ya yi shiru. Can kamar tana tsoron magana ta ce, "Ya hanya da aiki?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Sai kuma suka sake yin shiru kowa yana tunani. Shi kam Ahmadu kallonta kawai yake saboda ‘'yar ƙibar da ya ga ta yi na kwanciyar hankali da haske. Idan ba wanda ya sani ba, babu yanda za a yi ka kalle ta ka ce ba ta da cikakkiyar lafiya. Ɗan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Tayyiba sun ce a gaishe ku." Yana kula da ita har murmushi ce kafin ta amsa da, "Muna amsawa. Suna nan lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Daga nan suka sake yi wa juna shiru.
Babu wanda ya ce da ɗan uwansa uffam har aka fara kiran sallah. Sai lokacin ya tashi ya nemi buta ya ɗaura alwala. Bayan ya taso ya kalle ta ya ce, "Bari na je masallaci." A hankali ta gyaɗa masa kai ta ce, "Allah ya tsare." Ya amsa yana fita ba tare da ya nemi abin sallah ba. Ko da aka idar, direct ya sake nufo gida. Sai dai wani abin mamaki, kamar ya san maganar da suka yi da Iyami wancan ranar. Bayan ya zauna ya ce, "Think ya kamata ku shirya mu wuce Kano tare ranar Monday. Idan Iyami ta dawo zuwa anjima, sai ki sanar mata." Aya ta gyaɗa kanta tana sakin fuskarta. Ko babu komai, idan aka yi magana abin da ya shafi lafiyarta, tana jin wani irin hope. Sai ta ɗago kaɗan tana sakin murmushi ta ce, "A kawo abincin?" Girgiza mata kai yana ɗan waige-waige ce, "No, I'm okay. Sai dai ko idan na je gida zuwa anjima." Ta gyaɗa masa kai a hankali tana sauke relief ajiyar zuciya. Har guraren sallar la'asar yana gidan bai tafi ba, sai da ya ga dawowar Iyami sannan ya musu sallama ya wuce. Yana barin gidan Aya ta sanar da Iyami yanda suka yi. Sosai Iyami ta murna da jin labarin, ta ce, "Allah ya kai mu."